وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Na san wasu sun san na nuna sun san komi. To amma hikimar nunawar, akwai irinmu wanda gaskiya in banda an kama ban san komi ba. Akwai kuma wanda iyaye ne, dattijai ne, ba san menene ba. Mata ma masu binmu za su gani, don da yawa mata an ka gaya mun cewa akwai mata da ta gani ma ta ce wallahi ta ga ɗanta da irin wannan abin yana sha ma bata san komi ba. To iyaye ma zai yi wa maza ka ga yaron ka yana sha baka san komi ba, saboda abu ne ga shi dai a haka kamar alewa ko lemu. Yawwa, ka gani, ka gan shi wancan har ya san komi, ka gan su kala kala. Yanzu yaro da bai san komi ba, inda musibar take, an shigo cikin unguwanni yana siyarwa. Akwai ɗan uwa wanda kwamanda ne na Hizba, muna tare da shi a cikin unguwar da nake kusa da ita, ce sun je sun kamo ta mata abin da take siyarwa ke. Yanzu yaro ƙarami ɗan shekara 5, ɗan shekara 6 zai ɗauka na alewa ce ko lemu ya siya ya sha. Ka gan su kuma ba kowace ce ma ka rubuta alcohol ba, wata an rubuta, wata ba a rubuta ba, ga wanda ma zai iya karatu. Wani ɗan bal ne, shi maye ne, shi kawai bal ita ce addininsa. Ya ga an sa Chelsea, sai ce alewar Chelsea ce, sai zai siya ya sha. Kaga yanzu wannan ba wani abu da aka nuna cewa giya ce, kawai Siemens aka rubuta a jiki. Wannan kawai abin da suka sa a jiki. Kaga wannan flavor cream ma, wai flavor. To kaga duk ga su dai kala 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 kala, da wasu ma wanda ba a kawo mun ba. Kaga wannan abin da aka sa ginger, kaga ginger kawai, ga dai ingredient ɗin nan an rubuta. Wanda yake dan boko ne zai ce alcohol ba shine giyar ba, tun da turare ma ana sa alcohol. A ingredient din ne suka sa alcohol din. To wannan ce sunan ta fito karara, whisky. To amma yanzu yaro ƙarami in ya siya zai zuƙa, zai duba whisky ce ko ba whisky ba ce? Wannan ba ɗauko irin ta ba ko? To dukkan su dai ga su kala kala ne, dukkan su giya ce, duk giya ce. Da wannan sai ka je Legas za ga ana tallanta a faranti faranti. Ta shigo Kano da sana ta fara zuwa an ban labarinta, amma a nan area ina yana take, iya Kyalma take. Wanda ya san Kyalma, to a iya nan take. Yanzu musibar ta sa na ɗauko na zo da ita da ɗan uwa ya kawo mun, saboda yanzu a cikin unguwanni ake siyarwa. Yanzu babban mace ce, la'alla ma da 'ya'yanta da komai, a cikin unguwa, ghetto areas irin namu, an ji an kama tana sai da wannan. Kuma dama su da yawa akwai mata tsofaffin da ba sa tsoron Allah, wanda suke sai da irin wannan kayayyakin suna lata 'yan al'umma, kuma ba yara ba. Yanzu akwai wata mata a Rijiyar Lemo kuma ta dinga yi.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV.
Suka ce da ciwo na Parkinson,
Bayan Ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.